Ta manyan baƙi, manyan malamai da mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko, muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya wannan aiki a zukatan waɗansu bayinsa, tun aikin yana cikin tunani har aikin ya zama a aikace ake gani. Allah ya saka da alheri. Na biyu, muna taya iyayen malamai wanda suka karantar da yaran nan murna, domin a gaskiya wato sun bayyanar da wani abu wanda wala Allah suka daɗe suke kiran mutane a kai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya nuna yadda suka jajirce akan wannan. Domin kana malami ba dole ne ka haifi malami ba, domin shi malami wani irin gado ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake zaɓa. Allahu yastafi yawwa rusulan, Allah ta'ala shine yake zaɓen manzanni, kuma su al'ulama warasatul anbiya. Amma idan aka samu malami a gidan malami, ana jin daɗi ƙwarai da gaske. Saboda haka, Justice Aliyu Idris, ina taya ka murna da kai da iyalinka Malama Juwairiya. A gaskiya jajircewan ku biyu shine ya haifar da waɗannan yara, kuma inda kai kaɗai ne baka samu gudunmawanta ba, shi ma ba zai yi. Yanzu da yawa daga cikin malamai da suka bi auren kyale-kyale ko kuma dai suka faɗa wani haɗari, suna ji suna gani 'ya'yansu ba su da karatu wato da za su yi akan kansu ma, balle su karantar da wasu. To saboda haka wannan ya nuna su kuma waɗannan yaran, gaskiya kar ku musu sakaci yanzu su fara zabari su je su auro tarkace wanda ba za su ɗora akan abin da kuka ɗora. Gaskiya ku yi aniya ku datse su, ku nema musu mahaddata Qur'ani yanda abin da kuka musu su yi mana ƙasa da su. Yawa. Abu na gaba, sai yaran da suka yi haddan nan. Haddan nan ba za a taɓa cin nasara a kanta ba sai iyaye sun tashi sun dage, ana ta muraja'a, ana ta muraja'a, ana ta muraja'a. Zama mahaddaci a falan ɗaya ba shi ne ba, haddan ta zauna na dindindin wanda duk lokacin da ka taɓa ta tana nan, to shi ne katon aiki. Kuma duk wanda ya haddace Qur'ani ya ta nanatawa, ya ta nanatawa, a cikin ibada yake. Hakan nan kuma zai zamanto wato ribansa duniya da lahira. Saboda haka iyayen mahaddata, kar ku ɗauka wannan haddan da suka yi shikenan ta zauna. A'a, muraja'a ne za a ta tayi, a ta tayi, a ta tayi kafin haddan nan ta zauna, kuma a yi domin Allah. A koyon Larabci, na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ga ana koyar da Larabci sosai a makarantar nan, kuma a ci gaba da yi. Ya zamo ƙa'ida, wato lugatun ne rasmiya a nan makarantar, in ɗalibi ya zo sai ya san Larabci. Rashin sanin Larabci yana mai da al'amuran addini baya, domin Hausa ba ta da equivalent, ba ta da musawati a wajen tarjama na kalmar Larabci. Ka fassara kalmar Larabci da Hausa, akwai inda yake kawai sai dai ka yi dikake, saboda wato ba ta da kafa'a a ciki. Don Allah a dage da wannan maganan koyar da Larabcin nan ƙwarai da gaske. Kuma su mahaddata ɗin nan a faɗora musu da karatun addini kuma mai zurfi. Idan ba haka ba, gab suke su faɗa Kala Kato. Yawa, domin Kala Kato yanzu irinsu suke nema, su ne material. Yawa, in suka samu mahaddaci matalauci suka wadata shi, suka ɗauke shi, sai ya zama daga mai jan bakin Kala Kato zai fara gradually, shikenan sai ya kare zama babban shehi wanda yake musu, yake jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna." Ka gani, Allah ta'ala ya saukar da Qur'ani wa Annabi sallallahu alaihi wasallama domin shine zai fassaran Qur'ani. Amma yanzu waɗansu mutane sun zo sun ce su za su yi fassara, ba kuma su Allah ya saukar musu ba. Duk jawaban da Annabi ya yi sun tattara su sun zubar, sun ce su ba su aiki da wani hadisi. A yawa, aba menene hadisi, menene aba bi hadal hadisi, ka gani, a ba nan ne ba. Cewa dai wata aya da ta kawo cewa Abin nan da wannan hadisin ne ba da hutuminun. To saboda haka suna yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yaƙin Alƙur'ani kansa, kuma sun kwashi jahilai da yawan gaske. To inda matsalan take shine, wai shin a hakamun shar'iyya da ibadat da ake yi da mu'amalat, daga ina za su fito? Yawa, Alƙur'ani wato wani irin context ne wanda yake wato idan ba kama da kayan aikinsa, wallahi baka yi saka aiki da shi ba. Yawa, saboda akwai abin da sai an yi istinbadi, kuma istinbadin na ya tara wasu ka'idodi da yawan gaske kafin a fitar da wannan hukunci. Kuma haka Allah ya ga dama ya bar shi domin ya zamanto akwai mustanbitun wanda za su fitar da wannan hukunci. Yawa, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Saboda haka akwai masu istinbadi. Abu na gaba shine iyayen ɗalibai maza da mata, lallai fa a kula musu da maganan aure, kar su je su auro tarkace, kar kuma yarinya an wahala akan ta ta yi hadda, ita ma ta je ta auri tarkace wanda zai zo ya ce shi karatun Qur'anin nan fa ya ishe shi gaskiya. Domin akwai wanda ya ce shi yana da Qur'ani ma a motansa, amma ta ishe shi da karatu, kullum karatu. To kaga ta je ta auri kwaɗayi. Yawa, an yi auren kwaɗayi. Shi ustazu an ƙi a bashi saboda an ga shi matalauci ne. Yawa, ga aya ga hadisi, amma babu kuɗi. To saboda haka da Allah ku canza wannan tunani, ai wa yaran nan gata kamar yanda wato gidan Malam Aliyu Idris suka yi gata wa 'ya'yansu, wanda idan da babu wannan mukafa'a na matar da mijin, wallahi bayan da za a yi wannan aikin ba zai yi ba. Yawa, domin za a samu turjiya, za a samu wato abin nan matsala. Sannan kuma mahaddatan nan da sauran mutane, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafifita a cikin ku su ne wanda suka nemi ilimin Qur'ani kuma suka sanar da shi. Saboda haka in ka san ilimin Qur'ani ɗaya kenan, saura ka sanar da shi. Wato kenan yana akan kowane musulmi ya ɗauki ɗalibi na karantar da shi. Kowane musulmi malam ne, amma mutane sun kame hannunsu sun bar aikin ma waɗansu mutane, wasu ne malamai. Yawa, su ba malamai ba ne. To gaskiya wannan kuskure. Tana iya ya zama an samu malami wanda ya kai daraja ta mukhassisun, wannan daban, ya zamanto professional daban. Sannan kuma ina yaba wa malaman wannan makaranta ƙwarai da gaske. Kuma abubuwan da ka ambata na ana zagin ku, ana menene, to kana gani, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad dara wa zilzilu hatta yaqulu rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Saboda haka in ka kama hanyar Annabi, dole a zage ka, dole a gaya maka maganganu. Ka gane hanyar kenan, babu wata. Ku gane wannan. Yawa, ba za a yaba maka ba. Yawa, Allah ta'ala ne zai yaba maka. Ka gane wannan. Wala in kana neman yabon mutane akan wannan aikin, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Ni ina da shekara 50 a wannan aikin, zan gaya maka. Yawa, kai dai malami a wajen mutanen kirki ka sha gaisuwa, ba taimako, ba girmamawa. Walla ko a hanya aka gan kana tafiya ma, ba wanda zai tsaya baka lift. Yawa, to wannan duk kare dame ka, kana yin abinka ne don Allah. Sannan abu na gaba, koyon baki. Wato shi koyon bakin nan dole ne ya zamanto cewa mun san yadda ake koyar da baki, musamman manyan mutane daga cikinmu. Babban mutum a ce bai san baki ba, babbar mace bata san baki ba, Ƙur'ani a wajensu kamar rubutun China. To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Lalle ne a tashi a koyi bakin nan. Kuma na sha yin yakuwa akan cewa ina da methodology na karantar da baki mafi sauƙi, saboda ni a cikin tsarin da nake da shi na karantar da mutum baki ya gane komai a kwana 3. Na yi a sati, na yi a sati 2, na yi a wata guda. Yawa, saboda haka malaman da suke ja da wannan abin da nake kawowa kaman babu shi, a ajiye yaro ana koya masa baki wata 6, shekara guda, ina mala, an wuce wannan wurin, an wuce wannan wurin. In kana so ka ɗauko min daƙiƙin yaro ka kamu, yawa, ka kamun mu yi lokaci da shi, kana kawo shi, wallahi zan koya masa baki a cikin ƙaramin lokaci domin ka gani da idonka. Sannan kuma Manyan mutane a dinga yin karatu da Allah na Alkur'ani. Akwai wata al'ada da ake a Misira, ina ganin yana da kyau a same ta a nan, shine kowane masallaci suna da halka na karatun dattijai. Yawa, dattijo ɗaya yana karantar da su, yana musu gyare-gyare da sauransu, kowanne yana karantawa, ba yaro ne wanda zai raina su ba. To ya kamata kowane masallaci ana wannan. Maganan baka ce wai kana jin kunya baka iya koyon baki ba, baka iya karatun Qur'ani ba, kana jin kunya a ganka wai baka iya ba. To ka tafi Kangere inda ake karantar da adult and non formal education, za ga mutum shekaransa 70 wai ya je koyon boko. Tsakani da Allah, ko ya iya boko ma me zai masa? Yawa, gab yake fa da shiga lahira, inda kuma za a je a yi larabci, a yi karatun Qur'ani, abinda zai cece shi kenan. Amma ya tafi koyon boko kuma bai jin kunya, kuma har ana cewa kai wannan tsoho wallahi waye ne. Amma ba za a samu tsoho a masallaci yana zaune yana ƙoƙarin koyon karatun Qur'ani ba. A zamanin Shehu Dan Fodiyo, Allah ya lullube shi da rahamansa, yana zagayen wa'azi, sai ya je wani gari, sai suka samu tsoho yana koyan baki, yana alifun ainan gaɓol wawu zali bejaure, wato da filatanci kenan, kama a ce alif an baki wawu zal, shikenan. Sai wani daga cikin ɗaliban Shehu da suke tafiya ya ce, ka Modibo fa, wannan mutum fa kaman ya makara. Sai Shehu Dan Fodiyo ya ce masa bai makara ba. Yawa, shi karatu duk lokacin da ka fara shi baka makara ba, makara rashin fara. Ya ce wata rana zan nuna maka wanda ya makara. Suna tafiya, suna tafiya, wata rana sai suka zo wani gari, suka samu wani tsoho, gemun sai ya yi furfura, kuma yana ta yin kalangu, 'yan mata suna rawa suna gwatsu. Ya ce to kaga wanda ya makara, ya yi kusan shiga rami, amma yana ta shagalantar da 'yan ƙananan yara su mutu a hanyar banza. To saboda haka gaskiya karatu ba a makara ba. Mutum ya daina kala ma kansa wai ya makara. In kaga ka makara, to kana cikin makara ne, za a kai ka kabari kawai. Saboda haka wallahi ina kira zuwa ga wanda duk bai iya karatun Qur'ani ba daga cikin manyan mutane na maza da mata, ya tashi ya nemi wanda zai karantar da shi, ya karantar da shi. Amma wallahi in ya zauna ya mutu da wannan ɗabi'a, da wannan hali, da wannan mummunan jahilci, to a wajen Allah bai da uzuri. Ku duba ku ga har lahaza ta ƙarshe, minti na ƙarshe da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati ya ban kwana da duniya, yana gaya wa Allah, ummati ummati, ya Allah ka taimaka ma al'umma nan, ka shiryar da ita. Ya damu da al'amarin al'ummansa. Amma shi wannan annabi da ya damu da al'umman sannan shine kuma ranar alkiyama wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, shine zai karan wanda suka kaurace ma Qur'ani. Saboda haka ka san in ka kaurace ma Qur'ani baka da uzuri. Wajibi ne ka tashi ya zamanto cewa kana karatun izu 2 a kullum a rana, shine akalla. Kana karatun izu 2, kwana 30 ka sauka, kwana 30 ka sauka. In ka ɗora akan haka, ka koma sati 3 ko sati 2 ko sati 1. To wannan shine abin da ake so, kuma ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suka aikata. Domin an rawaito Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da Sayyidina Uthmanu a sati sati suke sauka. Dole ne ka rika ware lokaci ka karanta Qur'ani, ka shagaltu da Qur'ani. Kuma duk fitintunin da kuka ga yake faruwan nan, nisan mu da Qur'ani ne ya jazanta mana. Mun yi nisa da Qur'ani, karatun Qur'ani ya yi karanci ƙwarai da gaske. Karatun Qur'ani so ake yi da yawan gaske, tunda Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. In ana karanta Qur'ani, wa nunazzilu min ma huwa shifaa'un, akwai waraka na duk kowane matsala, kowace matsala a cikin al'umma na akwai warakanta a cikin Qur'ani. Kuma wa rahmatun lil mu'minina, Qur'ani jin kai ne ga mu'minai. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka da alheri wannan aiki da waɗannan 'ya'yanmu suka yi na karantar da waɗannan yara. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Allah Ubangiji ya ƙara haɓaka wannan makaranta. Allah ya tsarkake muku niyyarku ta zama khalisan lillahi. Allah Ubangiji ya ba ku lada. Allah ya saka wa iyayenku da suka yi intajinku da alkhairi. Allah ya saka musu da alheri. Kuma kun ga irin tsarin da aka muku, domin koyar da tarbiyya tun daga kan kaza ake koya. Idan kaza ta kyankyashe 'ya'yanta, za ta tafi tana nuna wa 'ya'yan, Ta je ta tone wajen tsutsotsi, ta nuna musu, ce kun gani. Ta je ta tone wajen dawa, ta ce kun gani. Ta je ta tone wannan, tana in ta tone sai ta yi kurkurkur, ta kira su su yi. To in ta yaye shi fa ya biyo ta, za ta cake shi, ta kama gashin gadon bayansa, ta girgiza, ta wurgar, ta ce duk ban nuna maka yadda ake rayuwa ba? Ka gani? To saboda haka abin da aka yi muku nan, ku ma ku yi wa na ƙasa da ku. In kuka yi, wallahi generation ɗinku zai zamanto generation mafiya alkhairi a bayan duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.